Ko kai ma yanzu in ka yadda, zan baka nambobin mu na control room. Eh, na faɗa maka?
Zai faɗa.
Ehe, na ɗaya 0803 200 3913, guda ɗaya kenan. Akwai kuma 0806 158 1938, na biyu kenan ko. Akwai 0705 733 7653. Duk wanda ya ga wani abin da ya kamata 'yan sanda mu sani, ya bugo waya. Idan wani ya ga wani abu batun wuta, batun fannin tsaro, ya kira nambobin nan. Kana buga namban nan, mu za mu kira maka fire service. Idan kuma na fannin tsaro ne, DPO za a buga mashi waya, sai ya bullo maka da wuri. Mu muna so idan Allah zai taimaka mana, har cikin minti 3 in muka samu waya mu iso guri. In ya gagare mu, kare wuce minti 5. Eh, dan Allah nambobin nan a circulating ɗinsu da kyau so da kowa ya samu. Idan abu na faruwa a kira mu, za mu iya gwargwadon karfinmu. Muka gane cewa ana sace-sace, ana kidnapping, ana kuma one chance. Amma tun ma kafin na zo abin ya riga ya dan fara lafa gaskiya. Eh, Allah ya taimaka ya fara lafa. Muka zo dai muka ce to, eh, masu sace-sace, masu zuwa su fasa mutane gida da dare, masu satan motoci, masu zuwa su nuna mutane bindiga su ƙwace musu motocinsu, su yi wasu abubuwa, gaskiya ba zan so na faɗa ba domin kada mutanen su ji su daina zuwa. Amma yau kaga 'yan one chance ɗin nan, da yardar Ubangiji Allah muna da group na one chance ɗaya, biyu, uku, huɗu, har kusan biyar yau da muka kama. Kidnapping kuma, da yake Allah ya sa mun dan san gari, sai muka ce to bari mu ga yadda za mu yi batun zuwa cikin dajin nan gaba ɗaya. Kaga yan sandan mu gaskiya yau ba su barci. Muna da wani OC anti kidnapping, sunan shi Mustapha, shi kan shi wallahi bai barci. So biyu aka zo za a yi mana kidnap a nan. An zo a ta fannin Ako Estate sun yi kidnap, sun ɗauki yaron sun tafi da shi. Da yadda Allah bayan kwana 2 sun sako shi. Domin me? Mun zuba musu wuta sosai. Mustapha bai bar dajin nan ba sai da aka saki yaron nan da shi da yaran shi. Suka zo kuma za su shigo mana ta Bwari, za su yi wani kidnap. Allah ya taimaka dai akwai APC wanda IGP Egbetokun ya ba mu su, shine Babayola DPO Bwari, wanda shine kuma OC in charge of operation SIS namu, ya je shi ma gurin. Allah ya da ba samu shiga ba, amma yanda Allah ya yi ranar gaskiya mun rasa dan sandan mu guda ɗaya, ba mu ji daɗi ba, amma to haka Allah ya nufa. Har yanzu dai muna dajin nan, ko ina duk lungu-lungun nan ana zuwa, bayan duwatsun nan ana zuwa, inda akwai makarantu ana zuwa. Don haka kidnappers yau kan da yadda Allah sun ɗan yi nisa da mu nan. Roƙonmu shine Allah ya ci gaba taimaka mana, mu ci gaba samun nasara haka nan. So cikin gari kuma sace-sacen da ake yi, in ka lura da dare zaka ga akwai 'yan sanda da yawa ko ina. Muna ɗan damun ku, sai ku yi mana haƙuri, ku yi mana haƙuri. Muna ɗan damun mutane gaskiya, ba don komai ba ne, pin down points mu ne. Muna stop and search yanda ya kamata, mu tabbatar duk motan da ya zo aka tsayar da shi za a duba ciki, a duba waje. Muna kuma tabbatawa, don da kaina nake fitowa Allah ya yarda wuraren ƙarfe 4 zuwa 4:30 na asuba, in dan zagayen gan ko 'yan sandan mu suna nan. So kuma Allah ya da yau suna kasancewa a locations ɗinsu, a wuraren muka ce su tsaya, har dai kamar shidan nan suna nan. Kuma lokacin ne iskan nan ke fitowa da abubuwa. So kame kame kan an yi da ɗan yawa. In Allah ya yarda muna kan neman su, muna kan kama su, kuma za su bar mana birnin tarayyar mu Allah ya yarda. Maganar da nake man nan, yaran mu da ke operation sweep, fiye da motoci 10 jiya ba su san na gansu a gurin ba. Shiga wata ƙaramin mota ne na tuƙi ni kadai, na je na gansu, na kira commander, na ce mutanenka suna guri kaza. Shi deputy commissioner, mutanenka suna guri kaza, gaskiya suna faranta man zuciya. Kaga shi ma zai gaya musu, CP fa ya fito ya gan ku. Kuma na tabbatar maka yau daga ni har brigade commander, har garrison commanders guda biyu da muke aiki da su, har DSS, har civil defense ogansu, kowa ma, har immigration, custom, bakin mu guda. Mun zauna mun yi meeting, mun yadda, muka kuma kira minista. Allah ya sa kuma minista ya gan mu. Mun zauna mun yi wani expanded security council meeting a ofishin minista, ya albarkaci aikin, ya kuma ba mu approval. So wani mai a'a dan guntayen welfare yara da sauransu, Da yarda Ubangiji Allah, minista ya sake mana. So operation din yanzu yana taimakawa, da kanmu muna fitowa. So in Allah ya yarda, FCT kan kwanan nan, Ubangiji Allah da kuma albarkacin Ubangiji Allah.